Ina so in yi amfani da muryata don kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya.
Kamar yadda kowa ya sani, mun san halin da ƙasa take ciki, musamman arewacin Najeriya. Ina jajanta mana. Shugabanninmu sun riga sun kai mu sun baro mu, sun zalunce mu.
Daɗin ne ya jawo wuya, wai mahaukaci ya ga tsohuwar budurwarsa da ciki ya ce daɗi ya jawo wuya. Abin da ya faɗa ba ƙarya ba ne ba. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da ake abu sakaka, babu doka, babu ka'ida, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo matsalar rashin tsaro a ƙasar Najeriya.
A tambaya guda ɗaya nake da ita ga sanatocin Najeriya da kuma 'yan majalisar tarayya akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya na maganar rashin tsaro. Musamman abin da ya faru kwana-kwanan nan, ko in ce 'yan kwana 2 da suka wuce, na yadda aka ƙona wasu bayin Allah har guda sama da 40 a cikin mota. Mutane da yawa na jinjina muku yadda kuka fito kuka yi koke kuma kuka nuna cewa ba ku ji daɗin wannan al'amari ba. Hakika muryoyinku za su iya yin aiki da tasiri.
Ya riga ya kai ƙarshe. Abin da ya sani hito ina magana shi akwai wasu da suke so su miƙa saƙonnin su waɗanda ke cikin tashin hankali, amma ba su da dama. Mu da muke da dama mu hito mu yi magana. Ba talaka daga ya motsa a ce kama shi za a yi ba, a kashe shi. Me rage? Wallahi rayuwa ɗaya muke, babu wani jin daɗi cikin ta.
Lokacin Jonathan nan aka san a fito a ci mai malafa, a zage shi, a dinga cewa shine Boko Haram yake son ya karar da arewa.
Tambaya ta ga gwamnatin Najeriya, shin yaushe za ku kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci a arewa?
A Baba Buhari, muna kira a gare ka akan abin da yake faruwa, irin kashe-kashen da ake yi da irin yadda ake wulaƙanta al'umma da irin yadda ake ɓannata dukiyar mutane. Ya kamata ka ɗauki mataki a kai. A lokacin da kake neman ƙuri'a, ka yi kira ga mutane talakawa, kuma mutane sun fito kwansu da kwarkwatansu sun zaɓe ka a matsayin ana tunanin za a samu sauƙi akan irin halin da ake ciki a baya. Amma yanzu an wayi gari masifar da mutane suke ciki a yanzu ta fi ta baya. Talaucin da mutane suke ciki a yanzu ya fi na baya.
Ba na goyon bayan ta'addancin da yake faruwa a arewa. Za mu ci gaba da shiru ne ana kashe mu, ko kuma za mu yi magana ne a kama mu?
Arewa, mu tashi tsaye mu farka.
Ku fito mu faɗa don kawo ƙarshen cin zarafin mata da ƙananan yara.
Ya kamata mu farka, mu san da cewa waɗanda muke zaɓa, muke tura su majalisa, muke tura su shugabanci, ko kuma su shugabannin mu waɗanda suke ɗauka na kusa gare su, mafi yawancin su 'yan ƙwaya ne, dabbobi ne, ba su san komi ba. Abinda suka sani su je su yi shaye-shayen su, su tai majalisa su da a kunna musu esu suna hamma. Wanda sun ka sani su zo su yi aiki, wanda suka san darajar aikin su, su suke zuwa su yi faɗa domin al'ummarsu. Amma mu an kashe mu. Yanzu gaba ɗaya arewacin Najeriya, wacce jiha ce bata zama shiga da likkafanin ka ba? An turo mana tawaga, kai kenan ba za ka zo ba. Ka dai ka ba ganin cewa za ka ƙara mulkin ka.
Ba na goyon bayan ta'addancin da yake faruwa a arewacin Najeriya.
Yanzu a Northern Najeriya muna fama da matsalar tsaro sosai sosai, har ta kai ga ɗalibai irin mu ba sa iya zuwa makaranta saboda kidnappers. Ko da mun je makaranta, za mu yi tunanin kidnappers za su zo su kama mu.
Shin menene makoma arewa akan wannan ta'addancin da ake yi? Zamfara, Katsina da Sokoto.
Ana kashe ƙananan yara, mata da maza, waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Sa'annan kuma daga cikinsu ana lalata da wayansu. To shin menene fa'idan yin haka?
Mu haɗa hannu don kawo ƙarshen ta'addanci a arewa.
To aiki yanzu sai an siya, sai ka siya offer za ka samu aiki, wanda su ba haka suka samu ba. Wato dukan yayi yawa ne na ka muke tarewa, insecurity muke magana, rayuwar mu ma ba su iya tsarewa ba. Saboda haka lokaci yayi da mu, musamman matasa, za mu tashi tsaye. Ta ya za mu kawo canji? Maganar zanga-zanga ba ita bace, saboda duk inda za ka bullo mutanen nan sun fi ƙarfin mu, kuma sun san wani mataki za su ɗauka. Kafin ma mu yi abu, sun san matakin da za mu ɗauka. Ba abun da ke tayar musu da hankali irin maganar zanga-zanga. Sannan su kuma ɓata gari suna nan a ƙarƙashin ƙasa, waɗanda kake yaƙin a kansu su za a turo a yaƙe ka da su. Saboda haka babbar shawarar da nake kira a gare mu, musamman matasa 'yan shekaru 30 zuwa 50, mu haɗa kanmu, mu grouping kanmu, mu tashi wata ƙungiya, mu daina zagin junan mu a social media, mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mutanen nan sun gaza, mu mu zo mu kawo canji. Bayan da za a yi mu ce wai ba mu shiga siyasa ba ko kuma ba mu musu campaign ba, dole sai da siyasa za mu kawo canji. Da za mu tashi mu ta zanga-zanga mu ɓata garin mu ba. Lokacin nan ya kusa. Matan mu, mazan mu, masu ilimi a cikin mu, ku taso mu shigo siyasan nan mu kawo canji mu da kanmu. Mu za mu gyara ƙasar mu, ba wanda zai zo ya gyara mana. In muka yadda da haka, to za mu fara, saboda yanzu ba a ma ɗauko hanyar gyaran ƙasar ba. Muka duba ƙasashen da suka ci gaba, yawancin su forefathers ɗinsu, wasu magabatan su ne suka tsara musu rayuwa da suke jin daɗin ta yanzu. Amma mu har yanzu ba a ɗauko hanya ba, shekaru kusan 50 da wani abu da samun yanci, har yanzu ko hanyar ba a ɗauko ba. To ta yaya za mu ɗora ƙasar nan akan wannan hanya yanda jikokinmu da ma na baya za su zo su mora? Ba mu maganar mu ake da 'ya'yanmu ba, saboda an riga an bar tafkar tun a baya, ba foundation. Saboda haka mu haɗa kanmu, mu san suwa za mu zaɓa, mu shiga cikin talaka nan waɗanda su ne suke zaɓen, kuma su wannan ibtila'i ya faɗa ba.
Mu gaya musu ga irin mutanen da ya dace su zaɓa in lokacin zaɓen ya zo, saboda ka a koma daraja. Mun yadda da Muhammadu Buhari lokacin da aka kawo mana shi, aka ce mu yi shi shine zai kawo mana canji. Duka da kyakkyawan niyya muka yi. Mu daina zagin junan mu, wani shi ya cuce mu, wani shi ya sa muka zaɓi wannan. Mun yi shi ne da kyakkyawan zuciya da yadda cewa zai kawo canji. Tunda ba a samu wannan ba, kada mu ce dan wannan kuma ba za mu yi siyasa ba ko kuma ba za mu zaɓi mutanen arziki ba. Ƙasar
Jama'a, da Allah ku kalli bidiyon nan inda Fulanin daji ake kai musu makamai da kayan abinci da jirgi a helicopter ake sauke musu a garin nan. Ashe yanzu a Najeriya har za a dajikan da ake zargin akwai 'yan ta'adda, za a jirgi zai dinga yana da damar da zai wuce, gwamnati bata sani ba, ba a gan shi ba, ba a san information da ke faruwa a sama ba. Kuma duk da haka a ce mai shiru. Wai kuma sai yanzu za a dinga ce mana halayenmu ne, mun fi kowa munin hali ne, mu koma ma addu'a. Of course na san muna munanan abubuwa da Allah zai jarabce mu da haka, amma shi yanzu ka kasa mai gyara ba fa za a yi ba. A fito a ce wane ka gaza ya gagara. Ku kalli bidiyon nan don Allah ku gani mai idon ku.
Zan yi magana da babban murya saboda Arewa.
Ni a matsayin ɗan jarida, tambaya ɗaya nake da ita ga shugabanni ko sanatocin Najeriya musamman. Shin wai dokan nan da ta ce idan shugaba ya kasa abin da ya kamata a tsige shi? Shin wannan doka ta tsige shugabannin ƙasa a Najeriya ta daina aiki ne? Tambaya ta kenan ga 'yan majalisu. Sunana Usman Kabara.
'Yan majalisu da kuma sanatoci, mun zaɓe ku ne muku aika ku akan kujerar da kuke don ku tsaya mana a matsayin wakilai, amma kun manta da mu tunda muka zaɓe ku. To kada ku manta, idan zaɓe ya ƙara zuwa a 2023, ko da kun zo ba za mu zaɓe ku ba. Don haka kan ma ku kuskura ku zo, saboda ana kashe mu, kun ƙi ku magana, kun manta da mu, kuma kuna haka kuke so in zaɓe ya zo mu zaɓe ku. To ba za mu zaɓe ku ba. Za mu tsaya mu duba mu ga wanda ya cancanci mu zaɓe shi, sai mu zaɓe shi.
Muna da sarakuna, muna da attajirai, muna da masu faɗa aji a cikin ƙasar nan, amma kowa ya ja bakin shi ya shiru.
Kwarai kuwa, wannan haka yake. Ya kamata mu 'yan arewa mu fito gaba ɗaya mu kama da kwarkwatan mu domin mu nuna rashin jin daɗin wannan kashe-kashen da ake mana, ana mana ɗauki ɗaya ba tare da wani dalili ba. Laifin me muka yi?
To jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Usman Kabara, ɗan jarida mazaunin Amurka daga Najeriya.
Wanda aka fi sani da Cizowan Germany.
Sunana Khadija Yusuf Suleiman.
Sunana Mubarak Finipikin.
Kamar yadda kuka sani, sunana Abdulsalam, wanda kuma aka fi sani da Abdul Gaske.
Sunana Ashir Dan Wasa daga nan Italy.
Discipline Master.
Sunana Turan Mama.
Isa Fresh.
Sunana Habibu Bagudu.
Sunana Galadima.
Lokaci yayi, arewa dole mu tashi mu farka. Lokaci yayi, mama da baba mu tashi mu farka. Arewa ta kama da wuta, wasu kusun ɓoye a gida, gani kuke yi ba zai zo ba, abin da ya na zama kusa. Allah ka kawo mana ɗauki don mutanen nan sun kasa. Allah ka taimaki bayinka don mutanen nan sun kwafsa. Kisa a nan, kisa a can, kisa a can, kisa a nan. Malaman mu duka sun yi shiru kuma su suka samu ka zaɓe su. Kisa a nan, kisa a can, kisa a can, kisa a nan. Manyan mu duka sun yi shiru kuma su suka samu ka zaɓe su. Lokaci yayi, arewa dole mu tashi mu farka. Lokaci yayi, mama da baba mu tashi mu farka. Arewa ta kama da wuta.